A yankin zirin Gaza, ɓangaren West Bank wanda ƙasar Isra'ila ta mamaye a halin yanzu, wanda ya haɗa da har masallacin Al-Aqsa na Ƙudus wanda yake yankin. Zuwa yanzu dai an tabbatar da ƙaruwar hare-hare a kan Falasɗinawa wanda mazauna ƙasar Isra'ila 'yan kama guri zauna suke ƙaddamarwa a kan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. A jiya an tabbatar da 'yan Isra'ila 'yan kama guri zauna sun ƙaddamar da hare-hare a yankin Nablus a kan Falasɗinawa, inda aka tabbatar da mutuwar mutum guda tare da jikkatar mutum takwas. Yayin da ake zanta da wani dattijo wanda ya samu rauni harbin bindiga a hannu, ya ayyana cewa a duk lokacin da suka bushi iska, mazauna yankin ƙasar Isra'ila sukan shigo guraren da makamai inda suke cin zarafin maza da mata tare da harbi kan mai uwa da wabi, lamarin da yake ƙara ta'azzara. Kasance tsohon shugaba a baya ya ayyana cewa a halin yanzu suna mai kiraye-kirayen ganin cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙara sanya matsin lamba ga shugaban ƙasa, Firaministan ƙasar tasu ta Isra'ila Benjamin Netanyahu, gurin ganin cewa an kawo ƙarshen yaƙin da yake gudana a zirin Gaza. Wannan kiran da ya biyo bayan wani saƙo da aka wallafa a shafukan wasu manya-manyan jami'ai daga tsakar gidan Isra'ila, inda suke ayyana shugaba Trump akan cewa yayi duk mai yiwuwa gurin ganin ya dakatar da yaƙin Gaza. Kasancewar a cikin gidan Isra'ila su kansu ba jin daɗin yaƙin da ake aiwatarwa tsawon wannan lokacin suke yi ba. Domin a cikin satin da muka yi bankwana da shi ranar Juma'a, an ayyana wasu rukuni na matasa a ƙasar wanda suka ƙasa da shekaru 20 zuwa 22, waɗanda lokacin shigarsu aikin soja ya yi a hukumance, inda aka rarraba musu takardu na neman na amincewa da shigarsu aikin soja yayin da ake jiran ranar tantancewarsu a ofishoshin soji yayi, wanda suka fito suka ayyana cewa ba sa buƙatar shiga aikin soja, kuma suka rejecting ɗin offer ɗin da aka ba su na fafatawa a cikin barikan sojojin ƙasar Isra'ila domin samun ƙwarewar da za a tura su yaƙi a sansanonin Gaza da kuma ragowar guraren da Isra'ila ta mamaye. To sai dai 'yan ƙasar da yawa sun yi bore inda suka nuna cewa ba sa buƙatar kasancewa sojoji a ƙasar Isra'ila, sannan ba sa buƙatar fafatawa a filin daga. Kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera ta yi hira da 'yan asalin ƙasar ta Isra'ila, inda suka ce sun amince ne ba za su fafata a yaƙi ba, ba su amince su zama sojoji ba, inda kuma sun san sakamakon hukuncin haka, za a yi musu hukunci ne sannan kuma a ɗaure su a kotun soja. Sai dai 'yan ƙasar sun ce sun amince da wannan ƙwarya-ƙwarya hukunci da za su iya fuskanta daga mahukunta na ƙasar gidan Isra'ila. Kasancewar a kowane lokaci su ganau ne ba jiyau ba na halin da sojojin da duk suka kasance suna fafatawa a yankin Gaza suka kasance a ciki, ko dai mutum ya rasa ransa, ko kuma mutum ya gamu da lalurar ƙwaƙwalwa, ko kuma wata lalura da za ta sa mutum shi da kansa yake yin asarar rayuwarsa, ma'ana mutum ya hallaka kansa. Ko a cikin sati 2 da suka gabata na kawo labari inda ƙasar Isra'ila ta ɗaure wasu sojoji guda uku sakamakon ƙin amincewa da suka yi a ƙara tura su fafata yaƙi a yankunan Gaza. Zuwa yanzu da 'yan ƙasar ta Isra'ila suna mai ci gaba da bore da ayyana rashin amincewarsu da tirsasa su shiga ayyukan soji ta ƙarfi da yaji ba tare da amincewa ba, yayin da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ake tunanin akwai rawar da za su iya takawa kasancewar wannan lamari, duk da kasancewar lamari ya kasance dokar ƙasa, amma ya shafi tauye haƙƙin ɗan adamtaka ta kowane fanni. Amma a ɓangare guda, wani rahoto da aka gabatar ya ayyana cewa a lokacin da ƙasar Isra'ila da Amurka suka kai hare-hare a yankunan ƙasar Iran a ranar yaƙin 12 ga watan nan da ya gabata, an tabbatar da cewa ba fa iya guraren nukiliya kaɗai ƙasar Amurka da Isra'ila suke yaƙi a kai ba, akwai wasu hatsabiban makamai wanda ƙasar ta Iran take sana'antawa. Wani ɗan jarida ya zanta da jaridar The Telegraph inda ya ayyana musu cewa akwai wasu hatsabiban makamai wanda ƙasar Iran take ƙerawa wanda suke da nauyin ƙarfin fashewa, wanda kuma a duk lokacin da ake harba su suke da takadirancin tsayar da network ɗin ƙasa baki ɗaya ba tare da komai ya motsa ba.